Wannan da kuke gani kyauta ce da Greya, wato platform ɗin nan wanda ake trading a cikinsa. Idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku bidiyoyi akan yadda ake trading, wato yadda ku samu kuɗi ta hanyar trading a wannan platform mai suna Greya, wanda sanin kanku wannan platform a yanzu haka mun ɗauki wata 2 muna ta amfani da shi, kuma abu ne da ya jima ana ta amfani da shi, sannan suna ba da kyaututtuka wani lokaci zuwa lokaci, musamman idan kana cikin group ɗinsu. Saboda haka wannan wata kyauta ce da na samu, sannan kuma za ku iya samu in dai kuka yi join wannan platform ɗin kuma kuke trading, sannan kuke bibiyar su a group, suna ba da wato irin kyaututtukan da haka. Yanzu za mu danna kanta domin mu ga me muka samu a ciki. Gashi nan kun ga mun samu $20 a ciki. Haka idan muka yi back, za mu iya shigowa mu ga balance ɗin ya koma $20, kuma za mu iya withdraw wannan kuɗin nan take. Saboda haka ga wanda yake son fara wannan platform ɗin, to link ɗinsa yana ƙasan wannan bidiyo description, a shiga a yi register. Bayan an yi register, sai a zo a yi investing. Ana fara investing daga $5 ne, abin da ya kai sama za ka iya sawa. Sannan kuma ba da kanka za ka yi ba, akwai signal group da ake bayarwa wanda dukkan wanda suka fara yin sa sun riga da sun sani. Signal group ɗin suna badawa ne duk bayan wani lokaci. Idan ka shigo za su baka signal ka zo ka yi amfani da shi, wanda idan ka yi amfani da signal nan, to ina mai tabbatar maka za ka samu riba kamar yadda dai wanda suke yi a ciki suka riga suka sani. Ta haka wannan group ɗin yana link ɗinsa da yadda aka yi rijista da komai yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo kenan. Bayan ka yi rijista, ko in ce bayan ka danna link ɗin da zai kawo ka yi rijista, kai tsaye haka za ka gani. Idan ya kawo ka, sai ka sa email ɗinka nan, sai ka sa password, daga nan sai ka danna rijista. Amma bayan ka danna rijista, za su nuna ka sa wani code, za su baka shi a jikin wani hoto, sai ka kwafa ka sa. Daga nan kawai sai ka yi rijista. Bayan ka yi rijista, nan take shafin zai buɗe maka kamar yadda kake gani. To nan shine cikinsa. Da farko abin da aka fara yi, za ka fara sanya kuɗi a ciki idan kana so ka yi da kuɗi kenan. Za ka zo nan wajen da aka rubuta deposit, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to ga hanyoyin tura kuɗin nan. Minimum abin da aka iya turawa shi ne USDT, 5 USDT, wato $5. Amma za ka iya tura fiye da haka, wanda dai kake so ka yi. Sannan za ka ɗauki network na BEP20, USDT BEP20, sai ka zo ka tura. Bayan ka tura, a cikin ƙasa da minti 1, 2, 3 zuwa 5 kuɗinka zai shigo. Da zarar kuɗinka ya shigo, to sai yanda za ka fara wato trading a cikin wannan platform ɗin. Yanda ake yin trading ɗin, wannan wurin da kuka ga shine gashi nan, wannan alamar za ku danna kansa kamar haka. Da zarar kun danna, to ga yanda abin yake. Akwai na minti 5, sannan akwai na minti 1. Idan na minti 5 za ka shiga, za ka yi wannan ne. Idan na minti 1 ne, za ka shiga wannan ne. To nan wurin da kuke ga daga ƙasa shine wajen da ake fara zaɓa. Idan ka zaɓi nan, to sai kuma ka zo ka zaɓi nan idan na minti 1 za ka yi. Shi na minti 1, duk bayan minti 1 za ka yi trading ɗin. Ya samu riba aka ce ko a samu faɗuwa. Amma idan ka bi signal ɗinsu, to za ka samu riba kuma za a samu faɗuwa, amma ribar dai ta fi yawa gaskiya. Da haka idan ka tashi, to wannan za ka danna wannan wurin kenan idan wannan aka yi. Amma kafin nan akwai group ɗinsu da na faɗa muku na signal, wanda za link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan. Za ka shiga group ɗin, idan an turo signal ka zo ka ɗauka, sai ka zo ka yi abin da suka ce. Don haka akwai link na group ɗin a ƙasan wannan bidiyo, wato description. Link ɗin da kun shiga zai kawo ku cikin Telegram group ɗinsu, gashi nan official signal group. To haka dai yake. Idan kuka shigo ku duba, akwai lokuta da suke tura signal kowane lokaci, kowane ƙasa akwai lokacinsa. Gashi nan, sai ku duba ku ga na daidai ƙasar ku. To da zarar wannan lokacin ya yi, za a turo signal a cikin group ɗin. Wanda da zarar ka ga signal nan, za ka je ka bi yanda suka faɗa. To amma kasancewar yanzu ba su turo signal ba, za mu yi da ka ne. Da haka yanzu ga wajen za mu shiga na one minute invest, sai mu danna kamar haka. Bacin mun danna, to muna so mu yi da nawa? Da $10 misali, mun zaɓi $10. To a nan wanne muke so mu zaɓa? Muna so mu zaɓi event ɗin nan. Daga nan sai mu danna invest kamar haka. Ok, to dole sai wannan investment ɗin da muke yi a nan gashi ya ƙare, sannan za mu samu damar, sai wannan trading ɗin ya ƙare sannan za mu samu dama yi. Yanzu ga nan saura wannan seconds ɗin, to sai mu ɗan jira ya kammala. Da haka yanzu da zarar ya kammala, za mu shigo wannan na one minute ɗin nan da shi muka ce za mu yi. Za mu yi da $10 ne, za mu zaɓi nan, sai mu danna invest. Yanzu haka mun yi. Idan muna so za mu iya ƙara wani, mu danna mu zaɓi mu ƙara yin na $50 misali, sai kuma mu zaɓi wannan, sai mu danna invest. Mun yi biyu kenan. Idan muka ga dama za mu iya yin guda uku. To amma idan na signal ne, za su faɗa ma wanda za ka zaɓa. Duka za ka biye ka zaɓa. Mun yi guda uku. Idan muka ƙara yi, za mu yi da $100. Mu ƙara zaɓar odd, gashi nan. Ok, to time ɗin ya riga ya ƙare.
Saboda haka idan muka dawo daga ƙasa nan, to ga su nan guda uku. Kun ga wannan gashi yana pending, wannan ma pending, wannan ma pending. Saboda haka za mu jira mu kammala su kammala, sannan sai mu ga mun samu riba ko mun samu faɗuwa. Saboda haka saura waɗannan seconds ɗin sannan ya ƙare. Idan kun lura, da muna da $900 da wani abin. To yanzu gashi nan kun ga ta ƙaru. Idan muka duba za mu ga a wanne muka samu riba, a wanne muka samu faɗuwa. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan mun shiga da $5, mun samu $9, mun samu riba kenan. Shi ma wannan gashi mun shiga da $50, mun samu $60, mun samu dala gashi profit 90 da wani abin. Shi kuma wannan gashi, to a wannan ne kawai muka faɗi, wanda muka shiga da $10 muka faɗi, gashi nan profit zero. Idan muka duba daga nan, gashi nan mun samu $50 da wani abin. Da kun ga 800 ne da wani abin, ya koma 900 da wani abin. To wannan shine yanda ake, amma fa wannan da ka muka yi. Idan so kake ka samu riba, to kai tsaye kawai ka yi amfani da signal group ɗin. Idan kana cikin group ɗin, to za a turo maka da, wato za a turo da signal, sai kuma ka zo ka duba sai ka bi. Idan kuma da ka ne, gaskiya abin risk ne. Inda ka ne wani za ka ci, wani za ka faɗi. Sai dai duk abin da a yi, kada a sa kuɗi mai yawa. Kada a sa kuɗi mai yawa muddin ba a ƙware ba gaskiya. To haka dai yake. Yanzu bayan ka gama tara kuɗinka, kana so kuma ka cire, to sai yanda za ka cire. Yanda za ka cire ɗin kuma gashi nan ne, sai ka ga nan. Amma kafin nan zan nuna muku wata garaɓasa. Shine wannan wurin bonus ɗin. Ko da baka sanya kuɗi ba, in dai ka gayyato wani ya rijista, to za ka samu wani percent. Ko da shi bai sanya kuɗi ba. Saboda haka za ka iya ɗaukan link ɗinka, idan kai ƙasa ga link ɗinka, ka yi copy ɗinsa sai ka tura. Duk wanda ya zo ya rijista, za ka samu wani percent, wanda a nan za ka zo kana ganin percent naka. Da zarar ka danna kan nan, za ka ga percent naka ya shiga cikin balance ɗinka. Kaga idan ya kai $5, sai ka zo ka fara trading da shi. Idan bai kai ba, sai ka zo ka bari sai ya kai, sai ka zo ka fara trading da shi. Da haka yanzu sai yanda za mu cire kuɗinmu. Idan za mu cire kuɗin namu, za mu zo nan inda aka rubuta mine, sai mu danna kamar haka. Daga nan sai mu shiga withdraw nan kenan, sai mu zo nan ɓangaren, sai mu zaɓi withdraw kamar haka. Daga nan ga abin da muke so mu cire, muna so mu cire 20, wato 20, 24 ne dama, to za mu sa 24. Sai nan sai mu danna withdraw, amma suna charges 1 USDT, saboda haka 23 za su tura mana. Sai mu danna withdraw, daga nan sai mu danna confirm, saboda already mun riga da mun sa address ɗin namu na BNB BEP20, gashi nan shi za ku sa, shi za ku kwafo ku zo ku sa, sai ku shigar, sai ku danna. Yanzu idan muka koma za mu ga balance ɗin ya koma zero. Da haka gashi nan, idan muka danna history za mu ga withdraw gashi nan yana pending 24 USDT. To wannan dai shine yanda ake samun kuɗi da wannan trading platform ɗin. Na gode.